Assalamu alaikum. Gaskiya in baka sayi wannan coins ɗin baka samu kai ƙoƙari ka saye shi domin kai holding ɗinsa. Coins ne wanda zai bada kuɗaɗe masu yawa nan ba da jimawa ba insha Allah. Wannan wani coins ne wanda yanzu haka coins ɗin yana nan a cikin Binance, kuma sanin kanku ne duk coins ɗin da ya shiga cikin kasuwan Binance gaskiya coins ne mai matuƙan kyau sosai da sosai. Kuma wannan coins ɗin yana da blockchain nasa na kansa, an gama masa blockchain da komai da komai. Yanzu haka coins ɗin yana da araha, zaka iya ka saye shi domin ka ajiye ka ci riba nan ba da jimawa ba. Wannan coins ɗin yanzu haka a bayan da nake muku ko naira naira bai kai ba, kuma nan ba da jimawa ba zai iya ka gan shi, za ka yi tsintan coins ɗin nan a ₦5 zuwa ₦10 har zuwa $1 ko sama da haka. Wannan wane coins ne? Ku biyo mu don ganin wane coins ne wannan. A yanzu za mu nuna muku wannan coins ɗin kuma da yadda za ku yi ku saye shi. Idan wannan shine farkon ziyartar channel namu, muna da alfarma da ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Ku danna mana liking domin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kai tsaye za mu shiga wannan kasuwar namu ta Binance. Da wani mai harkan crypto ya san wannan kasuwa ta Binance. Idan baka san wannan kasuwa ba ma, ya kamata ka je ka downloading wannan app na Binance a Play Store, ka yi rijistan sa normal, domin yana da shine babban kasuwa ta Binance. Yanzu kai tsaye ka shigo, za mu zo mu searching wannan coins ɗin. Gashi nan za mu rubuta sunansa a nan. Wannan ba kowane coins bane face ZEC. ZEC coins ne wanda yake da matuƙan kyau sosai da sosai. Gaskiya coins yana da matuƙan kyau sosai da sosai. Yanzu za ka iya siyan sa da USDT ne ko da BUSDT. Su ne kawai ake trading nasa a cikin wannan Binance. Za ka iya ka yi bincike akan wannan coins ɗin kafin ka saye shi, ka ga irin gine-ginen da aka yi masa da kuma darajar da zai yi. Wanda a kowane lokaci coins ɗin nan za ka iya tsintansa ya yi wani tashi sosai da sosai. Yanzu gashi kuna ganin charting ɗinsa ya riga da ya yi ƙasa. Coins ɗin ya riga da ya yi ƙasa, kuma ko da a baya ma ya tashi ya tashi, wanda yanzu haka shirye-shirye ake masa, shi yasa kuke ganin yana wannan ƙasan ɗin. A duk coins ɗin nan da kuka ga yana Binance, ina ƙara faɗa muku ba coins bane ƙarami. Kuma gashi nan ga darajansa yadda kuke gani daga can sama, ga charting ɗinsa nan, kuna ga charting ɗinsa a baya, irin hawa da ya da faɗuwa da sauransu. So gaskiya yanzu mutum yake da dama da ya kamata ya sayi wannan coins ɗin domin ya ajiye. Ka saye shi kai holding ɗinsa, zai baka kuɗi sosai, zai bada kuɗi sosai sosai. Nan shine inda zaka sayi coins ɗin. Ka danna wajen buy ɗin nan, zai kawo ka nan guri kamar yadda kuke gani. Yanzu za mu nuna muku yadda za ku sayi coins ɗin. Daga nan za ka sa dala nawa kake so ka saya. Dala nawa kake so ka saya, $10 ne, $100 ne, $1000 ne, ya danganta da yanayin ƙarfinka. Amma dai Binance kun sani daga kan $10 ne mutum zai iya fara sayayya a cikinta. Tana buƙatar $10 da wasu ɗigo, aƙalla dai $11 kawai. So gashi nan yanzu ka saka yawan dalan, za ka kalla daga can sama ga adadin abun da za a baka. Kun ga kamar $10, kun ga gashi nan ga adadin abun da za a baka na wannan coins ɗin. A yanzu yana da arha sosai. So ka saye shi a $10, yanzu ko da ₦5 5 ya kai ko ₦1 ya kai a nan ba da jimawa ba, nawa ne kuɗin? Sai kai calculator ka gani, ka ga nawa za ka samu. Gaskiya coins ɗin zai bada kuɗi sosai da sosai. Yanzu kai tsaye gashi nan, misali in ka saka kaman za ka saya ko na $1000, gashi nan dai duk ya danganta da yanayin ƙarfinka. Gaskiya ka sayi coins ɗin nan ka ajiye. Nan za ku kalle shi ya sa limit, sai ka danna shi, domin idan yana nan ya ɗan baka wahala wajen sayawa ko ya sama order. Amma yanzu in ka danna wajen inda aka sa limit ɗin nan, gashi nan zai buɗe ma guri kamar nan. Za ka zo ka zaɓi market ne na tsakiyar nan kenan. Gashi nan wannan market, sai ka danna wannan kan market ɗin nan. So kana danna wajen market ɗin nan, zai dawo da kai nan, sai ka saka adadin dalan da za ka saya. Amma in ka saka dalan da za ka saya, kun gani gashi nan, ba zai nuna maka ga yawan coins ɗin da za a baka ba kawai gashi nan, amma dai za su baka coins ɗin da zaran ka abun nan. Kun ga nan bai saka nawa za ka samu ba na coins ɗin. So gashi nan yanzu kawai sai ka zo ka danna nan buy ɗin nan. Kana danna nan shikenan, idan har da wannan kuɗin a cikin wallet ɗinka, nan take za ka sayi wannan coins na Z. Gaskiya ina mai matuƙan ba mu shawara mai ƙoƙari mai holding ɗin wannan coins ɗin, domin yanzu na faɗa muku shirye-shirye ake masa. A kowane lokaci coins ɗin nan zai iya pumping ya tashi, wanda mutum sai dai kawai ya ga coins ɗin ya yi wani tashi ya haura, wanda ba zai iya samun daman ya saye shi kamar yadda zai saya yanzu ba. So gashi yanzu kun ga mun mai da shi limit ɗin, in muka sa abun nan amount da muke so, kun ga zai nuna mana nawa ne abun da za a bamu. So gashi nan yanzu idan ka sayi coins ɗin, kana so ka ga ina coins ɗin ka yake, sai ka zo ka danna inda aka saka wallet. Gashi nan nan inda aka sa wallet, sai ka danna shi. Bayan ka danna inda aka sa wallet, kun ga gashi nan, nan zai nuna maka yawan adadin kuɗin da yake cikin abun nan. Sai ka zo ka danna spot ɗin nan. Gashi nan spot. In ka danna spot, To gashi kun ga zai nuna maka wane coins ne yafi yawa. Kun ga gashi nan muna da Z, muna da BNB da dai sauransu. Gashi nan zai nuna maka abun nan naka anan. Daga gefe can in ka duba za ka kalla yawan adadin abin da ka samu. Za ku ga mun rufe balance ɗinmu da komai da komai, ba komai yasa ba, saboda tsaro ne. Yawwa, kai in ka shiga za ka kalle shi normal, za ku ga mun rufe. So a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, da fatan bidiyon nan ya burge ku.